Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage kashi na shidda. Najiba riƙe da waya ta zata da aka katse kiran, kiran ta ne zai yi. Dan har ta ɗan gyara tana murmushi, sai ta ji shiru. Hakan yasa ta sake kira, amma baya nuna alamun yana shiga irin na ɗazu, da alamun da yake nunawa ya sa ta gane yana online. Da sauri ta fita ta shiga tura masa kira, sai dai abin takaicin wayar a kashe take gabaki ɗaya. Gabaki ɗaya layukansa babu wanda bata kira ba, amma amsar ɗaya ce, switch off. Hakan ya sa ranta ɓacewa, ta riƙe wayar cike da saukar rai. Tana tunanin kenan zuwan da ya gidan zuwa ya samu Nadiya ya runguma, shi yasa ya ƙi ɗaga kiranta ko? Wannan ai cin amana kenan. In har haka ne, daga ita har shi sai ta faɗa masa ba za ta yafe masu da ranta ba. Ita fa ba ta so ana ɗaukar ta shashasha wallahi. Haba dai. Gabaki ɗaya layukansa babu wanda bata kira ba, amma amsar ɗaya ce, switch off. Hakan ya sa ranta ɓaciya, ta riƙe wayar cike da sukar rai. Tana tunanin kenan zuwan da ya gida. Zuwa ya samu Nadiya ya runguma, shi yasa ya ƙi ɗaga kiranta ko? Wannan ai cin amana kenan. In har haka ne, daga ita har shi sai ta faɗa musu ba za ta yafe masu da ranta ba. Ita fa ba ta so ana ɗaukar ta shashasha wallahi. Haba dai. Ɓacin ran da ƙyar ya bar ta rintsa bayan an saka mata maganin ɗauke zafin ciwon marar da kuma na barci a ciki. Haka ya sa washe gari sai kusan ƙarfe 8 ta buɗe idanuwanta cike da abin barci. Bayi kawai ta shiga ta brush haɗi da wanke jikinsa sosai da ruwan ɗumi. Amma ta kasa yi wanka. Ta fito da hijabinta a jikinta ta sanar da matar yaya Ɗayyabu cewar ita fa gida take so kuma. Aisha ta murmushi ta ce, ai dakto dama ya ce a barki har ki farka da kanki, sai a kirawo shi ya ba mu sallama. Dan har na kira su Ammi na ce kar su zo mu ma ga mu nan zuwa. Gwara mu yi mu koma, kar a gane kina asibiti a fara damun marasa lafiya da baki. Najiba ta murmushin ita ma ta ɗauko wayarta da tunanin za ta tarar da tarin miss call ɗinsa da messages ɗinsa da kuma tarin message a WhatsApp. Sai dai abin mamaki, duk inda ta duba babu wani alamun ya tuna da ita a duniyar. Hakan ya sa hankalinta ya fara tashi da tunanin ko ba lafiya yake ba. Kwarai dole za ta yi tunanin ko ba lafiya yake ba, domin a zamantakewarta da mijinta suna da shakuwa mai ban mamaki. Ya zama ba sa jimawa ba su nemi juna ba, ko lafiya ƙalau suke, balle a ci ba ta da lafiya. To ko ciwon kai ya san tana fama da shi, shi ma sai ya shiga yanayin rashin jin daɗi, balle ɓari ma. Tana ƙoƙarin sake aika masa kira ya Ɗayyabu ya zo da kayan kari niki-niki. Haka kuma likitan a lokacin ya zo shi ma. Gaisawa suka yi sosai, sannan likitan ya ba su takardar sallama da magungunan da za ta sha, sannan ya sanar mata idan komai ya tsaya da ya danganci jini, za ta dawo a mata hoton cikin aga in wankin cikin da aka yi mata yayi, in babu wata damuwar. Godiya suka yi masa, shi ma ya masu, sannan ta laluba alkyabbarta da sarkin bulala ya dawo ya kawo, ya ba jakadiya cikin dare bisa umarnin uban gidansa. Ta saka takalmin nata flat, ta shiga tsakiyar 'ya'yanta da matarsa suka fito a nutse. Jakadiya na bin hawayenta tana ta faman sake lulluɓe ta da alkyabbar da ko fuskar ta ba a gani. Haka kuma mutane na ta kawo gaisuwa. Anta Aisha da ya Ɗayyabu suna amsawa har suka shiga motar ta yaya Ɗayyabu. Ita kuwa jakadiya ta shige motar da aka kawo su da ita jiya. Dogarai suka shige motar sojawan da suka kwana nan suka ɗauki hanyar fadar garin Damagaram. Bayan sun isa suka dakata daga nan, ita kuwa sai da ya Ɗayyabu ya kai ta har wajen ɓangaren ta, sannan suka fita suka wuce ciki. Shi kuwa ya ja motar sai wuce wajen Ammi dan ya gaishe ta kafin ya wuce harkar kasuwancinsa. Suna shiga, Najiba ta cire alkyabbar ta amshi key ɗin ɗakinta mai haɗe da ɗan ƙaramin key ɗin da ke haɗa ta da ɗakinsa a wajen Andiya. Bayan Andiyar ta rungume tana murnar ganinta, sannan ta wuce kwarido ɗin tana ɗan sinsina hijabin da ke jikinta da tunanin kar a je tana wari-wari hancinsa ya jiyo. Sai dai ta kasa tsayawa ta yi wanka kafin ta je inda yake, saboda tunanin kar a je ko ba shi da lafiya ne yasa bai neme ta ba. Sai dai ga mamakinta, a lokacin da ta saka ɗan makullinta ya yi ji ta ya murɗu ya ƙi burɗuwa. Hakan ya sa gabaki ɗaya tunaninta ya karkata kan yaushe kuma abin da ya lalace. Ganin ta kasa buɗewa ne ta nufo falon, daidai tagwaye sun shigo. Suka nufo ta gabaki ɗayansu da murnar ganinta suka rungume ta. Muhammad sai murmushi yake yana sunsunar hannunta. Abdallah kuwa sai kallon fuskar ta yake kafin ya ce, "Momi, yaya jikinki? Kin ga yau ba mu je Islamiyya ba?" Da malamin ya zo Muhammad ya yi ta kuka, sai malam ya ce mu dawo da yamma a yi karatun idan aka kai shi ya ga jikinki. Muhammad da haushi haushi ya bige Abdallah yana faɗin, "Kai dilla, ni ne na yi kuka? Ba na son raini fa." Abdallah ya harare shi ya ce, "Waye zai raina ka? Kar ka sake duka na dan ba ƙyale ka zan ba." Ai ko Muhammad ya sake kawo masa duka da ƙarfin gaske, shi ma ya ja zai ɗirka masa duka. Najiba ta riƙo kunnuwansu ta zaro ido ta ce, "Okay."
Na zo, za ku ɗaga min hankali ko? To maza ku wuce ku je ku ɗauki littattafan ku ku yi tilawa, bana son iya shege. Ku kenan kullum cikin faɗa? Anta Aisha ta ɗaga kiran Ammi ce ta zo ta amshe su. Abdallah ya waske abinsa, shi ko sarkin 'yan zuciyar tuni ya haye sundum kamar zai fashe. Ƙarshe ma ya wuce ya nufi falon abbansa yana riƙe kukansa. Don kuwa babu abin da ya fi bashi haushi irin in zai yi faɗa a hana sa, kuma a zo a ɗora masa da wani faɗa. Da ido suka raka shi kafin Najiba ta taɓe baki. Anta Aisha ta ce, Ami fa ta ce ki je, ta ce a ɗauki kayan ki ko kala biyu ne, sai kin yi wankan ruwan zafi ko da na kwana 2 ne. Ta ce kuma ki je gabanta ki ci abinci. A dole Najiba ta nufi kwarido ɓangaren Ami ta buɗe da ki ɗin can. Ai ko ya buɗu ta shigewar ta, zuciyarta cunkushe cike da tunanin ina baban su Jiniyo ne. Me ya samu wajen buɗe ki ɗin ɓangaren ta to ɓangaren sa ne. Wannan abin ya hana mata walwala sam, duk da irin yadda ta samu su Ummul Khair da su Ummul Kulsum da sauran kaf ɗinsu a can, wanda yayi da Yabu ya haɗa su suka ɗan taɓa fira da yi mata addu'ar samun sauƙi. Sannan ya jimilla ya ja musu warning ɗin duk wadda ta yarda ta zo saboda wannan sai ya sassaɓa mata. Kafin ya katse kiran yana yi wa Ammi dariya dan ita ta ce ya hana su. Dan sun ga damar har da wacce ke Lagos ɗin ta kamo hanya. Bayan jikin Najibar da sauƙi, abin da aka rasa kuwa ai ba dawo da shi za a yi ba, musamman zuwansa. Idan suka riga suka zo ɗin kuwa kafin su koma sai an fara kai ruwa rana. Shi ya sanya aka katse hanzarinsa har da waɗanda suke cikin garin da Magaram. Wanka ta shige bayan Ami ta ja mata kunnen. Ruwan nan za ta shiga ta zauna, ruwa mai zafin gaske. Da ƙyar ta daure ta iya zaunawa har ya huce, sannan ta juye shi a salga, ta yi wanka da wani mai zafin da Anta Aisha ta juye ta miƙa mata da tawul ƙarami. Kafin ta iya fitowa ta shige tsohon ɗakin su ta kimtsa. Ta shafa turare sannan ta zauna ta ɗan turara abincin, ta ɗan tuttura abincin sama-sama, tana yi tana duba wayarta. Ta sha magungunanta sannan ta nufi ɗakin Ami ta kwanta. Tana janyo filo cike da jin matsananciyar kewa. Ta sake lalubar wayarta ta danna kira don ta kasa jurewa. Sai dai tana ji tana gani sai da wayar ta fara ringin aka katse kiran. Ta dake ta sake turawa aka sake katsewa. Hakan yasa ta miƙe zaune da sauri tana dubawa da kyau. Ta sauka ta je ta ɗauki wayar Ammi ta aika kiran a wayar. Ga mamakin ta tana yin ringin na biyu aka ɗaga. Ba don bai gane cewa ita ce ta ɗauki wayar Ammi ba, a'a, sai dai ya tabbatar mata cewa kiran nata ne baya so ya ɗaga. Ya yi sallama can ƙasa sannan ya shiru. Shiru ta, zuciyarta na bugawa. A hankali ta ce, "Fafa, Fafa Junior, kana gida? Mun dawo fa. An ina ta kiran ka bana samu, ko lafi?" Ƙit ya katse kiran ya ajiye wayar. Ya sake duban Muhammad da ke kawo masa harda bayan ya gama rarrashinsa da ya shigo masa da kukan mominsa ce ta dake sa. Wani takaicin ya sake shakar masa wuya, wato ba za ta ƙara haihuwa da shi ba, kuma ba za ta bar masa 'ya'ya su numfasa ba ko? Lalle Najiba za ta fuskanci hukunci mai tsanani a wajensa. Ba za ta gan shi ba ma da idanuwanta balle har muradin kasancewa da ita ya kama zuciyarsa. Jin shigowar saƙonni kamar a jere ya saka shi ɗaukar wayar a natse ya shiga duba. Dakto ɗin da ke jikin saƙonnin da suka shigo ya saka shi buɗewa kai tsaye. Bayan gaisuwa da fatan alkhairi a gare ka, ya kai sarki mai adalci, mai tausayi da yafiya. Ina sake miƙo saƙon neman gafara bisa laifin da na aikata ba da son raina ba. Ina neman afuwa da yafiya domin a jiya ban samu rintsawa ba. Tunanin fushin da ke kan fuskar sarkina ya hana min samun nutsuwa. Allah ya huci zuciyar sarki. Sai kuma na ƙasa ta rubuto saƙo kamar haka. Ina fata ka tashi lafiya. Ina roƙon Allah ya tsare ka daga dukkan sharrin da ke wannan rana, ya haɗa ka da dukkan alkhairin da ke cikinta, ya kuma sa a cikin sassaucin da za ka yi a yau in shigo a ciki. Ya ɗan kalli Muhammad da ke karatu ƙasa-ƙasa ya sake duba ɗayan saƙon da ya ƙunshi kalamai kamar haka. Da a ce ina iya hana kaina jin haushin duk wani wanda zai iya sanadiyar ciki, da ban kawo bayanin nan ba. Sai dai burina da fatana na samun miji adali, jarumi, mai tsoron Allah da riƙon addini, ta yadda zan yi ta haihuwa a gidansa ya sa na kasa riƙewa har na faɗa ɗin. Ina neman afuwa, ina neman afuwa ya kai mai da Magaram. Sai da ya kai ƙarshen message ɗin kafin ya ɗan ɗage girarrakinsa da tunanin ai ba abin da ta masa da za ta nemi wannan uwar yafiyar. Shi bai ma san me zai bata matsayin amsa ba, don haka sai ya sauke wipe ɗin. Saboda irin yadda message ke shigowa kala-kala daga mutanensa kala-kala. Ya mayar da hankalinsa kacokan kan Muhammad da Abdallah. Bayan ya musu sulhu da faɗin cewa ba ya hana su rigima da juna ba, sai dai ya riga da ya sani Muhammad akwai rigima da fushi. Shi yasa yake yawan zama da yaran don ya koya masa iya danne fushinsa da iya kawar da kai a abubuwan yau da gobe.
Domin wannan halayyar mace take yi wa kyau, ba namiji ba. A ɓangaren Najiba kuwa, tsaye nan da take dai da Ami ta fito daga bayi, sannan ta ajiye wayar ta fita ta nufi ɗakin sanada. Ta zauna kan tana ɗaukar wani irin zafi da ciwo. Rayuwa kenan. Yau da gobe babu abin da ta bari. Tunda ta waye gari ita Najiba Mutallab ta tashi daga Najibar da babu abin da ya dame ta da fushin namiji ko waye shi, zuwa Najibar Shahid, wacce ba ta iyawa sai da Shahid. Duniya ta dawo take ba ta tsoro. Duk da ta so cire damuwar na aranta, gazawa ta motsi kaɗan sai ta duba agogo. Har aka kawo mata abincin rana, aka kawo mata maganinta. Ya ma ta yi aka sake saka ta a yin wankan jegon na kirki. Ta saka riga mara nauyi ta zauna da wayarta. Har Nadiya ta shigo kusan magariba, yanayinta na nuna ba ta da natsuwa. Sai dai ita ma ba ta da natsuwar da har za ta tsaya gane rashin natsuwar wani. Sai kawai suka yi zaman kurame, ita Nadiya ta kasa faɗa mata tashin hankalin da take ciki, wanda ya hana mata sukuni. Domin a lokacin da safiya ta yi, ta nufi kwarido don zuwa ta bashi abin kari kamar yadda suke yi. Ta samu ƙofa a garkame, ƙofar ta ƙi buɗuwa. Sai kawai ta sake firgicewa har da koke-kokenta. Ta rasa inda za ta sa ranta ta ji sanyi. Tashin hankali, firgici, tsoro suka lulluɓe mata zuciya. Ya zamo ta rasa gane hanyar da za ta dosa. Balle da ta yi kiran anti, ta ce da ita tana wajen biki, za ta yi kiranta idan suka koma gida, kuma har yanzu ba su yi kiran nata ba. Ta dai wuni a cikin zulumi, ko wanka sama-sama ta yaɓo hijabi ta nufi ɓangaren Ammi. Bayan an sanar da ita Najiba na nan, sai gashi ta gaza faɗa wa Najibar ma damuwarta. Sun zauna a babban falon Ammi sun yi jugum-jugum, hankalinsu duk ba akan abin da ke wakana a falon ba. Har ya ɗaya biyo biyo ya ɗauki Anta Aisha suka wuce. Yaran kuwa suna ɗayan falon suna buga game tare da Andiya hankali kwance. Su kuwa sun kasa motsa. Ita Nadiya ta kasa tafiya duk da tsoron da take kar ya same ta anan ya faɗi abin da ta yi gaban mutane. Ita kuwa Najiba burinta ya zo ta ga abin da yake faruwa, domin bai saba hora ta ta hakan ba. Bai saba yi mata wannan horon ba. Sukan zauna ne su fahimci juna, in ta yi wani laifi ne ta amsa laifin ta ya yafe mata. In shi ma laifin ya mata ta sanar su fahimci juna. Bata san wannan tashin hankalin na ƙin amsa wayarta da ƙin yi mata magana ba sai yau. Shi ya sanya take jiransa ta san duk rintsi baya zuwa wajen kowa sai ya fara leƙo Ammi. Idan ya zo za ta ji laifin da ta yi a kwance a saman gadon asibiti. Bayan sallar isha'i, a lokacin har Aliyu ya fara yan rigingiminsa na dare. Amina ba shi maganinsa, sannan ta yi ciki da shi tana faɗin, "Bari in gwada saka shi barci kafin ki tashi, Nadiya." Nadiya ta amsa da "To, Ami." Duk da wata zuciyar na umartar ta da ta tashi ta gudu, wallahi kar ya same ta ana. Wata zuciyar kuwa ta ce gwara ta zauna, ta yiwu ya yafe mata in ya zo nan ɗin. Ami bata jima da shiga ba su Muhammad suka dawo daga masallaci suka wuce wajen Andiya. Hakan na nuna mahaifinsu na kusa domin tare suke shigowa daga sallar isha'i. Shela ƙarasowa sai saka Najiba limshe idanuwanta, sannan ta buɗe ta sauke akan farar alkyabbarsa da ke walwali da mugun ɗaukar ido. Uwa uba rawanin da ke saman kansa fari tas da sandar da ke hannunsa mai ratsin zeba da fari. Tufafin da ke jikinsa kuwa rantsatsiyar shadda ce mai aiki sassauƙa, sai ni'imtaccen ƙamshin da yake yi ya idasa shigowa ba tare da ya wani dakata ba. Sai masu biye da shi da ya dakatar, don wani lokacin sukan shigo su kwashi gaisuwa a waje mai babban ɗaki. Idanuwansa ya ɗauke a kan fuskarta, zuciyarsa cike da tunanin yaya jikinta yake, sai dai ya ƙi ya tambaye ta. Ya juyar da kansa a natse da nufin ratsewa ya ƙi amsa gaisuwar da suke masa. Balle Nadiya ta sako ƙasa, muryar tana rawa-rawa. Kasa haƙura Najiba ta yi ta miƙe, muryarta a sanye ainun ta ce, "Fafa." Har ya kama ƙofar ɗakin Ami ya dakata, ya juyo ya sauke dubansa a kanta a tsayen da take. Najiba ta langabar da kanta a hankali ta furta, "Fafa, me yake faruwa ne?" Nadiya ta dube ta da tunanin to ko dai ba abin ita kaɗai ya shafa ba. Najiba daga baki ɗaya ta manta principle ɗinta cewar ba ta magana da ta shafe ta ita da shi a gaban kowa. Sai ita fa, shi ɗin ta kasa riƙewa ta zagaya a hankali ta je, tana duban sa a sanye. Ta kai hannunta za ta riƙe nasa ta ce, "Me yake faruwa ne? Ina ta kiran wayarka baka ɗagawa. Ina ta neman layinka bana samu. Na yi jiran kiranka da safe baka yi ba. Na zo zan bi ta kwarido na ga ƙofar a lalace. Ko aiki ne maka yawa har ka manta da matarka mara lafiya?" Hannunsa ya janye yana haɗe girar sama da ta ƙasa ya ce, "Don't touch me. Ƙofa kuwa ba lalacewa ce ba, ni na rufe ta. And babu aikin da ya min yawa. Addu'a na miki daga inda nake, Allah ya baki lafiyar ciwon da kika ja ma kanki." Kan Najiba ya kulle duk da ƙasa-ƙasa suke magana, amma yanayinsa a kausashe ne, haka ma furucinsa. A hankali ta ɗan baya ta ce, "Subhanallah, me yake faruwa ne?
Ciwon da na ja ma kaina? Dama mutum na iya jawo wa kansa ciwo mai girma irin rasa ɗansa? Laifin mai daina zafi haka? Ta ƙarashe tana saka idanuwanta cikin nasa. Ɗauke kansa ya juya bai murɗa ɗakin na Ammi ba da nufin tafiyarsa. Da sauri ta bayansa, yanayinta na sake neman jagulewa har ma ta manta cewar gashin kanta a tafke ne yake. Kuma rigar da ke jikinta ya luluwa ce ta shan iska take neman bin sa a lokacin da ya kama ƙofar babbar hanya zai fice. A birkice ta ce, "Shahid!" Ya jiyo shi ma a birkice ya damƙi damtsen hannunta da damƙar da ta saka ta sakin ɗan ƙara. Ya saka kausasan idanuwansa a cikin nata a kausashe ya ce, Ya jiyo shi ma a birkicen ya damƙi dantsen hannunta da damƙar da ta saka ta sakin ɗan ƙara tana zaro ido, tana ɗage tana kallon fuskarsa a raunane cike da tashin hankali. Ya sake kausasa idanuwansa a cikin nata a kausashe kuma sama-sama kaɗan ya ce, "Kar ki sake, kar ki yadda ki sake ki kai haƙuri na bango, tunda har za ki zaɓi ƙin haihuwa da ni ta hanyar shaye-shayen magungunan da ni ne na hana ki yin su da kaina, amma kike yi har suka zamo silar zubar min da ciki, ai shikenan sai ki sha. Idan kina so ki sake ɗaure cikinki da kyau, ki sha abin da kike so, kar ki tsufa, kar fatar cikinki ta jawo, kar ki haihu da ni." Ya ɗan dakata saboda irin yadda numfashinta ke sama da ƙasa, yana kallon yanayinta. Zuciyarsa na wani irin raunana, sai dai haushinta ya fi raunin nasa yawa. Ya ɗora da faɗin, "Daɗin abin baki kaɗai bace mace a duniya. Idan baki haihu da ni ba, wata za ta haihu da ni." Daga haka ya saki hannun nata ta yi taga-taga za ta faɗi. Da sauri Nadiya ta tare ta, sannan ta duka hannayenta haɗe biyu tana sakin kuka ta ce, "Ka yi haƙuri ka yafe mana, kaga ita ba ta da lafiya, kai mana uzuri. Maganin matanan da muke sha don gyaran jikinmu ne, don kuma mu burge ka ne. Bayan wannan ba za mu sha don mu yi wa wani illa, wani abu illa a jikinmu ba, balle abin da za mu samu da kai. Ka yi haƙuri abban su." Najiba ta fisge hannunta ta sake saka idanuwanta da suka canza launi a cikin nasa. Tana kallonsa ta ce, "Magani? Wani irin magani? Waye ya ce maka ni Najiba ina shan magani?" To masu saurare.